Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. So a baya mun taɓa kawo muku yadda za ku saita robot ya riƙa maida muku da reply a dukkanin saƙonnin da aka yi muku ta cikin account ɗinku na WhatsApp. So na tabbata a waɗanda suke bibiyar mu, so sun san a yanzu yadda za su yi amfani da robot, ma'ana su saita auto reply domin wato robot ya riƙa maida masu da dukkan wani irin saƙonni da ake turo musu a cikin account ɗinsu na WhatsApp. So insha Allahu a cikin wannan bidiyon kuma za mu kawo muku bayani ne akan yadda za ku saita robot ɗin nan dai, so domin ya riƙa maida muku reply a shafinku na Telegram. So ga waɗanda suke amfani da shafin Telegram, su ma za su iya saita robot domin ya riƙa maida musu da reply a dukkanin saƙonnin da ake yi musu. So a lokacin da suke yin ayyuka, ma'ana ba sa da lokacin da za su maida amsar saƙonnin da aka yi musu ta account ɗinsu. So za su yi amfani da robot kai tsaye, duk wanda ya aiko masu da saƙo ta cikin account ɗinsu na Telegram. So kai tsaye shi wannan robot ɗin zai maida mashi da amsa kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu abin da za mu yi muku bayani akan shi kenan a yau. Saboda haka ku biyo mu a cikin shirin namu kai tsaye. Sai dai muna roƙon ku, kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, so ku daure ku danna mana alamar follow idan ba ku danna mana alamar follow ba. So idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe. So sa'an nan ku danna mana alamar ƙararrawa, sa'an nan ku zaɓi all. So ta haka ne kaɗai YouTube za su sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So da farko za ku sauke shi wani application da ake kira da Telegram Plus. So ba wai asalin Telegram da kuka sani ba. So shi wannan Telegram wato Plus baya a cikin Google Play Store. Ok, so za ku je a wato Google search ku yi searching ɗin shi Telegram Plus. So amma idan haka zai ba ku wahala, so already mun riga mun ajiye wato links ɗin shi wannan application a description na wannan bidiyo. Saboda haka sai ku je a ƙasan description na wannan bidiyon, sai ku shiga ku danna wannan links ɗin, kai tsaye zai kai ku zuwa ga wato inda za ku sauke shi wannan application. So kai tsaye bayan kun sauke shi application ɗin na wato Telegram Plus, sai ku je ku buɗe shi. Ok, so already ga nan mun riga mun sauke shi a cikin wayarmu, sai mu buɗe shi. So application ne mai abubuwan ban mamaki kala daban-daban. So a haƙiƙanin gaskiya ya fi Telegram da kuka sani, wato ya fi Telegram na asali da kuka sani tsare-tsare masu kyan gaske. So yana ɗauke da abubuwa masu kyan gaske wanda babu shi a cikin wato asalin Telegram application. Ok, so yanzu da yake mun daɗe muna amfani da application ɗin, shine nuna mana da mu updating ɗin shi application ɗin a yanzu. So amma da yake muna yi muku bayani ne a yanzu, so ba ma buƙatar da za mu yi updating ɗin shi application ɗin a yanzu. Ok, sai mu danna close. So bayan application ɗin ya buɗe muku fuska kamar haka, so kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, so za mu nuna muku wurin da za ku je ku shiga. So za ku ga akwai wasu layuka guda uku da ke kwance a gefen screen ɗinku a ɓangaren hannun hagu daga can sama kenan a gefe, sai ku click ɗinsu. So bayan kun yi clicking ɗinsu, so application zai nuna maku options kamar haka, ga su nan. So abin da za ku yi, sai ku ja screen ɗinku zuwa sama, ku je ku nemo inda aka rubuta Telegram Plus settings. So sai ku click ɗin shi, ga nan. Bayan kun yi clicking ɗin shi, sai ku ja screen ɗinku zuwa sama kamar haka. So za ku ga wurin da aka rubuta answering machine, so sai ku click ɗin shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, so za ku ga a ƙasa wato an rubuta answering machine. So za ku ga yanzu a datse yake, ma'ana a kulle yake. So abin da za ku yi, sai ku kunna shi. So bayan kun kunna shi, sai ku dawo a ƙasan screen ɗinku, za ku ga wanda aka rubuta answering machine, wato da wani rubutu a gaba, ga nan kamar "I can't answer right". So sai ku click na shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, so a nan ne za ku saka text ɗin da kuke so Wato duk wanda ya aiko muku da saƙo kai tsaye, so za a maida mai da wato ansa ta hanyar wato abin da kuka saka a jikin wato shi wannan wanda kuka rubuta answering machine text ɗin nan. Ok, so a nan za ku saka dukkan abin da kuke ganin ya dace da ku wato da ku aika wa duk wanda ya aiko muku da saƙo ta cikin account ɗinku na Telegram. So wannan shine hanyar da za ku bi domin ku saita auto reply, ma'ana ku saita robot ya dinga maida muku da ansa a duk lokacin da wato wani ya aiko muku da saƙo a cikin account ɗinku na Telegram ba tare da kun maida mai da ansa ba. Kai tsaye shi wannan robot ɗin zai riƙa maida ansa kai tsaye kuna zaune ba tare da kun yi wani taɓe-taɓe a cikin wayar ku ba. Ok, so bayan kun gama sai ku danna wato OK misali, shikenan. So daga wannan lokacin, so dukkanin saƙonnin da aka yi muku ta cikin account ɗinku na Telegram, so robot zai maida ansa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ta wannan abun nan ɗin da kuka saita. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.